Wata baiwar Allah ta ce, "Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Ni dai malam mun riga mun san juna tun kafin mu yi aure ni da mijina. Daga baya kuma Allah ya kaddara mana aure tare, amma a yanzu haka ina cikin damuwa da tashin hankali. Bana samun kulawa daga gare shi."
Don wani lokacin saɓani yana daɗa bawa aure nagarta idan ya samu waye. Domin saɓani na sa kowa ya gano me zai gyara, kuma me ya kamata ya yi, kuma wace maslaha zai nema, kuma wani salo zai canza. Eh, ke tashi ki tafi, tashi ki koma. Eh, ba na son zancen banza, ba gyara ba ne.
Ba gyara ba ne.
Eh, ba gyara ba ne. Eh, ko kuma kai ‘yata ba ta laifi. Duk abin da ka ga ya faru laifinka ne. Ya zartar sai ya ba ta takarda. To daga baya kuma sai ya gane ya yi kuskure. Domin in ka ga mutum ya yi saki ya dawo, ya gano cewa sakin da ya kuskure ne.
Idan shi ne a karan kansa.
Ko kuma ya yi saki ne da nufin horo. Kin fahimta?
Eh.
Yanzu kuma yana sa a dawo a yi zaman na gaskiya. Ana ba daidai ba, bari ya saki ya zama warning. Don akwai wanda suke sakin mace a matsayin warning ɗinta suke. Ko a social media yanzu da wasu ke fitowa suna yin batsa ta hanyar shiga ko wasu raye-raye ko wasu maganganu. To wannan abin wallahi sai ya taɓa gidan aurensu. Kin ga dai kawai ta sikirin aka gani. Za ki ga sai ya taɓa gidan aurensu.
Ƙwarai da gaske malam.
Domin wanda ya aure ta in a nan ya gano ta har ya zaɓe ta a mace, to ya mata kallon wannan rashin mutuncin da take da shi.
Ita ma ta karya ƙashin bayan auren.
Ta karya. Domin yaji signal ce ta mace ta fara an fara kai ta iya wuya. Yau.
Shari'a ma bata yadda da ka san mutum da ciwo kuma ka zo ka yaƙe shi akan wannan illar da ka san shi da ita kafin ka aure shi, kuma bayan ka aure shi ka ce za ka yaƙi illar ba.
Wannan haka ne.
Kashi 8 irin wannan abin yana faruwa.
8.
Wallahi kashi 8 malam, ko da kai tsaye ba babban sakin labule aka yi ba, amma akan yi wani abu wanda bambancin su da wannan ɗan taƙi kaɗan ne.
Eh, ko a Kaɗan.